An haifa yara, idan aka haifa yara namiji ana masa yanka guda biyu. Kar ki zo kina da yar uwa wanda ake kiranta kishiya, ki zo ki ce an baki an yanka rago biyu saboda ke kin haifa mace, ya zama damuwa. Wannan kaso ba ke kika yi ba, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wannan kasan. Namiji ana yanka masa rago biyu, mace ana yanka mata ɗaya, amma in aka samu ƙari wa macen ba laifi ba ne. Amma wannan shine abin da sunna ya zo da shi. Mun gane wannan? Ana ta'aniki. Ta'aniki shine farkon rigakafi da ake wa jariri, da dabino ake, da yawa an daina ta'aniki. Ta'aniki shine a samu dabino busasshe a tona shi a bakin wanda yake da daraja da halayya mai kyau, ya ɗauki yayonsa ya sa wa jariri a baki. Wannan shine ta'aniki. Ana sa wa jariri ko jaririya suna mai kyau. Suna na tasiri a tarbiyyar yara. So it's important. It's very important. Suna is very important a tarbiyyar yara. Sa'annan idan yamma yanzu mun koya, ‘ya'yanmu ba ma iya koya su a baya. Baya yana da sirri. Baya yana da sirri. Shi yasa yaranmu yanzu duka ba su da lafiya. Baya yana da sirri. In mace ta san sirrin da yake bayan uwa, uwa fa tana cin kaso huɗu ne, ko mun ki ko mun so. Uwa tana cin kasan ƴa, tana cin kasan ƴar uwa, tana cin kasan mata, da kuma ci kasan uwa. Kaso huɗu take ci. Now, cikin wannan kasan idan ta samu wannan kaso da ake magana a matsayinki na uwa, kin zo kin zauna. Magariba na yi ba a son uwa da magariba a waje, amma yanzu magariba kina nan kina gallafiri, ga jaririn ba a baya ba, ba yaron ba a baya ba. Ba ma goya yara sai ki sake su idan mutane, wallahi baya sirri ne. Wani yaron yana kwance a baya, wani zai ji kunya ma ya ce a kuncewa bashi. Saboda haka wannan kariya ne. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, an daina yi. Ba a yi wa yara. Za a fita yaran mu za su makaranta, ba a musu addu'a. Kuma amma muna auren, amma wayannan abubuwan da ya ta'allaki abin da za mu gyara, a'a mun tattara hankalinmu mun koma kan maza. Duk wani abu na tsafi na haramci yana kan maza. Ƴaƴan kuma mu haifa mu zubar da su saboda wani namiji, mu kama hanya mu tafi. Duk wani haramci mun iya shi, na bokaye, na yawon garmoɗa, ƴaƴa kuma sun lalace a al'umma. Kuma muna zaune muna kallo. Ke baiwar Allah, ba fa aikin ki kenan ba al'umma. Allah ya baki kaso ne saboda kina da muhimmanci. Cikin da zaki ɗau ciki, nonon da zaki shayar da yaro, da tarbiyyar da zaki ba irin na ɗa namiji ba ne. Duk iyawansa wallahi ba zai ba. Na faɗa na sake na faɗa. Da a ce yau namiji shi kaɗai ya isa al'umma, wa da ba na halarci na Hawwa'u ba. Wallahi da bata zo duniya ba. Bata zo duniya ba. Amma mace mahimmancin ki a wannan al'umma, saboda ke ce al'umma, ke ce mai riƙe ragamar al'umma. Dole ki dawo ki tunani, ki dawo ki standing akan wannan position din. Mu taimaki kanmu da kanmu. Wannan idan yamma ta yi magariba dab, ana ce masa almuru da Hausa. Almuru da Hausa. Wannan almurun akwai wata aljana sunanta Ummu Sabiyan. Wannan aljana sunanta kenan Ummu Sabiyan. Ba ta fita sai almuru dab. Lokaci kankani take fita, baya wuce 15 to 20 minutes za ta fi. Sunanta Ummu Sabiyan. Idan ta fito, wannan aljanan tana fitowa, yara take kamawa. Yara, ke mai rataye yaro a wuya tana kallon ki kina bazar bazar da magariba. Shi yasa wani lokacin sai ki ga yaro ya fara kuka a rasa kan kukan. Yaro ya fara ciwo a rasa kan ciwon. Ai ta jelan asibiti, a ya ya zama damuwa saboda wannan garmo dan yawon anyhow din. Wannan shine wannan Ummu Sabiyan din. Ita ne idan magariba ta yi ba a son ki bar kofofinki a buɗe. Magariba na yi ana kiran sallah, ki bismillah ki ja kofanki. Ko da bayan wannan kiran sallah ne sai ki buɗe. Mun gane wannan? Sai ki ja ki rufe ƙofar. Now, in aka zo yaro, idan aka zo za a fara shayar da yaro, ana fara shayar da yaro ne da bismillah. Bismillah kuma ba a'a, bismillah yaro ya ji, domin kin fara koyar da shi tarbiyya. Yaro ya sha ya ƙoshi, za a masa miƙa ko za a ja da shi, sai a yi masa kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan yaro ya gama, a ce masa alhamdulillah. Kina faɗa tun yana jariri ko tana jaririya, ana faɗan haka. Kina wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kina ba yaro. Wata rana wallahi da ikon Allah zaki ga ɗanki ko ‘yarki za ta fara magana, sai ki ji tana farawa da sunan Allah. Ba ki zauna ba 247. Yanzu abin da muke, mun kashe idon 'ya'yanmu.
Yaro na fara kuka wata 1, wata 2, sai a miƙa waya. Gashi ya ga waya a hannun kowa. Waya ne, ba shi ba ta, ba shi ba ta. Sai mu ɗauka. Wannan shine kwakwalwar yaranmu yanzu. Wannan shine na farko. Abu na biyu, tarbiyyar 'ya'yanmu ya koma hannun masu reno da house help da musan da suka fito ba. Yaya za ki ɗauki amanan da Allah ya baki? Nobody is saying wai ku nemi house help. Ni dai in za ka mun house help, kafin in fara barinta da 'ya'yana, dole sai na koya mata Fatiha, in koya mata sura ko da ƙul huwallahu ne, in tabbatar da ta iya sallah, in koya mata azkar ko mun lalacewansa. Wannan dole. Ke abin da ya dame ki kawai ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta gyara gida, shine kawai abin da yake gabanki. Ta yi shara, ta yi wanke-wanke, shine abin da yake gabanki. Kuma za ki bar mata yara sai dare ya yi. Yanzu na yi maganan karkaɗa gado inda ake kwantar da yara a musu askar, amma ke za ki je ne ki bata. Ke da Allah ɗauke shi ki je ki kwantar. Ko yaya aka kwantar da 'ya'yanmu ba abin da ya dame mu. Ƙiwuya kwantar da yaran ma ba za mu iya ba. Sai ki jana a ɗauki waya a sa mene, skip, skip, skip to my loon, skip, skip, skip to my loon, skip, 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 ko sleep, sleep ake cewa. Sleep, sleep ne. Eh, ana sleep sai yaro ya bacci, ko kuma a ɗauko wani tatsu azkar ɗin Annabi sallallahu alaihi ba mu iya ba. Matsala ne fa, wallahi matsala ne. Eh, matsala ne. Shine duk matsalar mu. Sai mu zo mu ce a ki iya tafiya wa miji, ki iya kwanciya, ki iya shan magani, ki kaza. Ga aikin nan mun bar shi. Wallahi Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da 'ya'yanku da iyalanku, ko ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba su saba Allah subhanahu wataala. Tarbiyya kafin shekara da yaro zai iya bambance abu. Tarbiyya kafin yaro zai iya bambance abu. Tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu. Tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangare guda biyu. Abu Khadija bai ban mic ba yau. Tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangare guda biyu. Ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Ilimin addini da ilimin zamani ta tabbatar da cewa kasan tarbiyya mafi yawa yana wurin uwa ne. Ita maniyyi yake kwanciya mata a mahaifa, stem cell. Ita yaro yake girma a cikinta. Halin da take ciki da abin da take ci da mu'amalarta shine ɗan yake yi. Tarbiyya ne. Wannan uwa idan ta zo naƙuda, abin da ta haifa da yadda ta haifi yaron shi yake bibiyan ɗan. Lokacin da ta haifi yaron baya sabawa da kowa a duniya, ita ce ta farko wanda yake fara gani. Shi yasa likitoci ma in ka haihu sai a ɗauki yaro jariri a manna wa uwa a girji. Wannan ba a manna wa uba, ko ana manna wa uba ne? Mun yadda? A to ina gaya mana don mu gane yadda tarbiyya yake. Ina ma za a ga uban a manna masa? Ke ne za a ɗauka a manna? Kiga kina murna, kin manta da jini ya zuba, kin sha wahala.